Tuhibbuna Allah.
Fattabi'u. La ilaha illallah.
An koro. Allah kuke so yi, to ku dawo gurin annabi. A'a.
Ya fi sanyi ma.
A'a. Ashe wani abu ne da ake cewa ba da kafa.
Na'am.
Can an tura ka da ce nan din ake so ka je, sai a tura ka can kai su tau. Ina za a turo ka? Nan, a nan result din yake.
Eh, ka buga sitam a can.
In ka zo aka ce ma a nan result din yake, za ka ga abin kamar da sauƙi.
Na'am.
Bari ka ce wa ka gani da mutunci? Wanda ya yi ka.
Gaske.
Waye ya fi kowa mutunci a wajen ka? Wanda ya yi ka. Waye baya ganin mutuncin Allah ne? Ba shi ya yi ka ba? Ai ka fi ganin Allah da kima. To inda cewa aka yi zo gurin annabi, zai ka ce duk fayin mu aka yi. Kawai in zo gurin duk fayin mu aka yi. Haka ne? Sai annabi ya ce a'a, kai baka san ni ba, je ka gurin wanda ya yi ka. Da ka je gurin wanda ya yi ka, shi wanda ya yi ka, ya yi uwarka, ya yi ubanka, ya yi duniyar da kake ciki, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi gabas, ya yi yamma, ya yi wuta, ya yi aljanna, ya yi malakai, ya yi aljanu, ya yi rauhanai, ya yi yanayi, ya yi motsi, ya yi shiru, ya yi alama, ya yi kama, ya yi kala, ya yi sufa, ya yi komai. Allah da ya yi duka ya ce dawo gurin annabi. Kai ka san ba maganar wasa.
Ba maganar wasa ake ba.
Ka gane lissafin? In wani ne ya kora ka gurin annabi, ka ɗauki abin haka haka, amma Allah da ya yi ka ya ce je ka ibada, kuzu anni Manasikakum, kuzu anni manasikakum.
Kuzu anni.
Ibada kuke so ku yi i, so kuke ku yi abin da zai faranta wa Allah i, so kuke ku yi abin da Allah zai karɓa i, so kuke ku yi abin da Allah zai ji daɗi i, so kuke ku yi abin da Allah zai farin ciki i. Ku zo anni, ku zo ku karɓa a wajena yadda ake. Ya man yattabi tariqa, ayi tariqa tasluk, hunaka tariqatu Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku zo anni, a wajena za ku zo ku kalli ya za ku yi wa Allah manasikakum, yadda za ku ibada ku, ku zo ku karɓa anni a gurina, a gurina. Gwamna ne ya ba da kuɗi, gwamna ya ba da kuɗi, sai ya ba mai unguwa, ya ba mai unguwarku 100,000 100, ya ce duk 'yan unguwar a basu. Mai unguwa ya fito ya ce kowa ya zo ya karɓi kuɗinsa a gurina. Waye faɗa? Waye ce kowa ya zo ya karɓa a gurinsa?
Mai unguwa.
Mai unguwa. Sannan gwamnan da kansa ya ce ku karɓa a gurin mai unguwa. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u, in ji gwamna ya ce ku karɓa. Ba ina sifanta Allah da gwamna ba ne.
Labbaikum.
Kai kowa ya ka ɗauka haka ne.
Mun
Ku zo ku karɓa a wajen mai unguwa. Da kuka zo gurin mai unguwa, mai unguwa ya ce i yana hannuna, ni zan ba ku. Kawai sai kuka dinga tafiya wajen dagaci ya ba ku. Uwar me za ku samu?
Babu.
Da Allah za a samu? Wannan kuɗin za su fito? A hannunsa suke? A hannun wa suke? Mai unguwa. To dole sai an zo. Ku zo anni manasikakum, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da kake nema a gurin Allah na hannun Muhammadu Rasulullah. Annabi ya ce Allah, Annabi Ibrahim, to a nan karatun yake. Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a. Rabbi ja'al hadha baladan aminan. Eh? Rabbi ja'al Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatuka wa yuzakkihim.
ربنا وابعث فيهم.
Allah, ina roƙonka ka turo musu wani manzo fihim, kuma daga cikinsu. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, daga cikinsu, yatlu alaihim ayatuka, wanda zai dinga biya musu ayoyinka, wa yuzakkihim, zai tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, zai koya musu alqur'ani da me? Da hadisi. Allah ya karɓa addu'ar Annabi Ibrahim ko bai karɓa ba? Ko yayi ko bai ba, daman dan nan. Amma an karɓa. An karɓa. An fahimce ni? Sannan ya ce rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min samarati. Allah ka wannan garin kai masa arziki. Arzikin da za ka yi wa wannan garin shine kai masa rudufin ƴaƴan marmari da kaza da kaza. Annabi Ibrahim wani gari yawa addu'a? Makka. Annabi Ibrahim a zahiri duka addu'ar da Annabi Ibrahim.
Ko bai karɓa ba? Sai annabi ya fito ya tsaya a tsakiyar Maka, ya kalli sama, ya ce Allah, inna Ibrahima khaliluka, lallai Ibrahim badaɗinka ya yi wa Makka addu'a, wa ana ad'u ila Madina, ni kuma Madina nake wa addu'a ya Ubangiji. To aura mun.
An kare.
Annabi Ibrahim ya ce Allah yi, annabi Muhammad ya ce Allah yi, ya kalar yin zai kasance?
Wa.
An shafa
Kuka ni? Annabi Ibrahim ya ce Allah yi, ya yi kalar kaza. Annabi Muhammad ya ce Allah yi, ya kalar yin manzan Allah, ya kalar yin annabi Ibrahim? Da haɗi.
Ba haɗi.
Bari in fara baka misali. Bari in fara baka misali. Gobe farko annabi Ibrahim ya ce huwa allazi atma'u an yaghfir khati'ati yawmiddin, Allah nake kwaɗayin ya gafarta zunubaina in an tashi alkiyama. Allah ya bashi amsa, ya karɓa amma ba bashi amsa ba.
Eh, tana
An karɓa amma ba amsa, no refundable.
Bai sani ba an karɓa ko
Ba amsa. Amsar a ina ta fita? A cikin annabi Muhammad. Shi kuma roƙa yayi, ya ce me? Ya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka. Dan ku gane da shi kadai ake, bai ce alaikum ba, alayka kai kadai, wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasaran aziza.
Kaji karo da kaula.
Ɗaya kenan. Can annabi Ibrahim ya ce rabbi la tukhzini yawma yub'asun, Allah ranar tashi, ranar da zaka tashi kowa, kakka kunyata ni ya ubangiji. La tukhzini, kar ka kunyata ni. An ba shi amsa? A'a. Amsar tana ina? Ko ba littafin baba Rasulullahi. Ji me Allah yake cewa annabi: yawma la yukhzillahu nabi'a, nabi'a.
Eh.
Eh.
Labbaiku.
Da nabi'a zan faɗa yau.
Eh.
Yau na ari bakin Malam Sabitu.
Allah ƙara ma.
Yawma la yukhzillahu nabi'a wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kai ake yi annabi fa.
A kula da annabi.
Wallahi ba sa'an halitta ba ne.
Gaske.
Ba sa'an kauni ne Ahmad ba, in ji wani mawaki. Ba sa'an halitta ba ne manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji, to yau annabi Ibrahim ya yi wa maka addu'a, ga annabi Muhammad ya yi wa maka addu'a. Sai annabi ya ce Allah, to anan sai aka yi ruju'i. Annabi ya ce yana son Maka, Allah ya ce tafi Madina saboda ina son Madina. Annabi sai ya je garin da Allah ya fi so. Ina da garin da Allah ya fi so? Madina. To inda Allah ya fi so kuma nan annabi ya fi so.
Gaske.
To tun da annabi ya furta yana son Madina, Makka, sai Allah ya ce inna fatana laka fatahan wal ai ka je share ba ita zan ya Rasulullahi, in kana ciki za a bata ka da kura, to da baka ɗaukar.
La ilaha illallah. La ƙara ma.
Share ma ita za a yi.
Eh.
Kun fahimta? Je ka mai gida, je ka ga wani guest house can, wani guest house, wani gida ne na musamman da na kera na ajiye maka, je ka zauna in share ma garin. Zan mayan ma da su bayi, za ka zo ka same su kana sarki suna yan ƙanana.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za su ya suka iya.
Fita zan share ma garin ne, za ka dawo. Allah ya ce in na tashi buɗe ma Makka, ba buɗe ma zan ka shigo su kukur ba, kowa bai sani ba. A'a, inna fatahana laka fatahan, a fili zan buɗe ma ita.
Yanzu annabi Ibrahim zai gani.
Da rana ƙuru.
Inna fatahana laka fatahan mubina, zan buɗe ma garin buɗi mabayyani, je ka Madina ka dawo.
Allah.
Kafin a dawo fitahu Makka, an casa su, an gyara su, an kintsa su, sun razana, sun tsorata da mai gida ya shigo da mutum 10,000 nawa annabi ya shigo maka.
La ilaha illallah.
Da mutum 10,000 nawa annabi ya shigo maka?
Labbaiku. Ina ji maulaya.
Ta ƙofa huɗu, duk wata ƙofa da take Madina sai da manzon Allah ya shigo da tawaga.
La ilaha illallah.
Duk wata ƙofa da take Madina. Ɗaya, Imamu Aliyu ya riƙe tutarta, ya ce yan maka gani nan. Ɗaya, Ikira mata dan Abu Jahil ya riko ya ce to ina kuke ƙananan yan iska, ga mu nan mun danno.
La ilaha illallah.
Ɗaya, Khalid dan Walidu ya ce ni ina jiran basasa, ina jira a bakin ƙofa in ga wa zai bullo in dawo ma da shi dan Abdullahi. Ɗaya ƙofar babbar mai gida ya shigo tare da Usama dan Zaidu. La ilaha illallah. Mai gida ya ci bakin rawani, ya ci bakin rawani, ga fararen kaya an ɗauka suwa'u tana takama, yana tafiya yana ja alhaƙu wa haƙal batil. Ga gaskiya nan tana tafiya. Kai kadai gaskiya, kowa ƙarya ne, kowa ƙarya ne, kowa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, kazzabun kazibu. Annabi Muhammadu ne haƙu.
Wala haƙu.
In gaskiya ne kai, waye yadda mai gaskiya ne? Matar ka ba ƙarya kake mata? Ba ƙarya kake mata ba? Duk duniya ba ka da makusanciya irin matar ka, to ƙarya kake mata. Ita kanta ba ta yadda mai gaskiya ba ne. Ta yaya ni zan yadda kai mai gaskiya ne? To shi kuma Allah ya ce annabi gaskiya ne, ja alhaqqu, ba cewa yayi mai gaskiya ya zo, a'a, huwal haqqu bi ainiha, shi ne haqqun dukanta. Ja alhaqqu, ga gaskiya nan tana zuwa. Wanda haƙal batila, to ƙarya kuma ta ƙare. Innal batila, kaga ƙaryan nan kana daman ta kasance, daman babu ita. A nan Allah yana gaya ma daman babu masu raina annabi, babu su.
Babu su.
Masu cin annabi bai kai ba, babu su. Daman kawai labari ne. Kana, ai kana ya ce, kana ya ce, kana fi'ili madi ne, kana zahuqa, tun kan daman babu su. Kai ne kadai akwai. Ko in baka wata ayar ne ta kowa babu, annabi ne akwai. In baka wata ayar, ma indakum yanfadu ma inda lahi ba. Duk abin da yake hannun ku kararre ne, na Allah kuma wanzaje ne. Waye na Allah? Waye na Allah?
Annabi.
A ko ka tuna wani?
Annabi.
Na Allah ka tuna wani bayan annabi? Na Allah ka tuna wani bayan annabi? Inda wani gaya mun burakar da ya hau da sitti.
Wallahi ko keke bai hau ba.
Inda wani gaya min ranar lahira wanda zai ɗauko ɗan kwalin matarsa a matsayin tuta.
Babu. Babu.
Inda wani gaya mun wanda zai tawo mala'iku 70,000 na mai madafi. Inda wani gaya mun wanda aka ba wa alƙur'ani. Inda wani gaya mun wanda waja a rabbuka wal malaku saffan saffa.
La ilaha illallah.
Waji a yau mai izin ya fi ƙarfin ya je inda wutar take wallahi.
Gaske.
Ta tsinke.
Ta ƙare.
Ya fi ƙarfin ya je inda wutar take. Waje a yau ma'izin bi jahannama, wutar za a ɗauko. Malamai suka ce wallahi wannan mala'iku suna jan wutar, ita ma tana jan su. Waji'a, mai gida yana zaune za a kama jahannama. Waji'a yau ma'izin bi jahannama, ranar za a zo da jahannama dukkan ta za a ɗauko ta, tana ja baya ana jawo ta gaba, tana ja baya ana janyo ta gaba. Mai gida zai yasa.
Allah wallahi ka jadu.
Mai gida zai yasa. Bayan wannan wakati da ya isa, bayan wannan wakati na ya kai, bayan wannan wakati na Allah ya bashi, ko ƙididdiga za a yi akawun ɗinka ba ko sisi. Shi kwane mai gida ya gama cika. Akawun ɗin mai gida ya gama cika, ya gama cika. Allah ya ce annabi ya tafi Madina, zai tafi tun a hanya bayan abin da ya faru ya faru, an tafi hijira, an tafi hijira, hijira ta farko an dawo, an tafi hijira ta biyu. Bayan an yi hijira ta biyu an dawo, magana ta ƙare, yanzu mai gidan ne zai tafi. Kafin Madina annabi ya taɓa zuwa wani gari? Ya taɓa zuwa gari ɗaya ya je. Za a iya tuna garin? Za a iya tuna shi? Shi ne Sham. Annabi ya je Sham kasuwanci ko? Shi da an mun sawa? Eh? Mahaifin Imam Ali ya je Sham neman ilimi ya je? Neman wani abu ya je? A'a, garkuwa ya je. Ya je rabon arziki ne, ya je koya wa duniya kasuwanci. Muhammadu Rasulullah. Bayan manzan Allah ya je, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.